To, gaskiyar magana ba za mu kira ta yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi ba, don ko a ƙunshin abinci aka yi, yarjejeniya ce ta fahimtar juna, abin da ake kira memorandum of understanding. Kuma idan aka tsaya aka duba, ko ɗazu na ga wani jami'a Iran ɗin ya yi magana, ya ce sai ma fa an samu fahimtar juna a tsakanin ƙasashen guda biyu, sannan ma za a yi tunanin kuma rattaba yarjejeniyar tsaye da yaƙin. Kaga akwai sauran rina aka ba. Kuma kamar yadda na faɗa, na ce ni ina da ɗari-ɗari daga ɓangaren Isra'ila, saboda batun magana kai hare-hare a kuibin Iran, wato a nan kudancin Lebanon, na ɗaya daga cikin abubuwan da ya dami Iran ɗin, cewa dole sai Isra'ila ta daina kai hare-hare. Kuma ɗazu ma na ga bayanin da wani jami'in Isra'ila kan cewa su wannan yarjejeniya ta fahimta juna ga baki da ta bata ma shafe su ba, ko ba za ta shafe su kai tsaye ba. To kaga idan aka tsaya aka duba, tun yanzu an fara ganin cewa abin ba zai haifar da wani abu na tartibin matsayin da za a ɗauka ba.
To Baba, baya ganin wannan yarjejeniya yunkuri ne wacce Amurka za ta tsame hannunta daga cikin rikicin?
A to ai dama kamar yadda na sha faɗa ba, idan da za ka iya tunawa kai kanka, ai na dage da cewa sai an daina wannan yaƙin. Na ce dolen dolen dole sai an daina. Kuma na kafa hujjata. Yau kamar kimanin wata 4 da fara wannan yaki, akalla Amerika ta yi asarar kuɗi da kai dala biliyan 100 da wani abu. Kuma ko masana diplomasiya da tattalin arzikin ƙasa na duniya sun yi shakkun ɗorewar wannan yaƙi. Babu yadda za a Amerika ta dawoma a cikin asara a matsayinta ta ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki a duniya wadda ta fi kowace. To kaga abin da yake ba ƙasa dukkan wani iko da take rawa gaban hantsi shine arziki. Idan babu arziki baka da magana. Idan kana da arziki ne kake da magana kuma kake da muryar da za a ji ka. To amma ni dai na sani za ta kai ga kadamin da a nan kusa kusan nan sai dai ita Amurka da dawo daga rakiyar Isra'ila a wani ɗan gajeren takadiri, amma ba wai magana cewa wai a dinga yaƙin kawai ita Isra'ila tana karya tafiya ana samun zagon ƙasa daga ɓangaren gwamnatin Benjamin Netanyahu.
Baba na ganin da yiwuwar Amurka ta naɗe hannunta ta bar Isra'ilan da Iran duk ma abin da za su yi su yi a yankin nasu?
A to ai in aka kai magana cewa an ma janye hannun gabaki ɗaya, ai Isra'ila bayan da za ta yi da Iran. Tunda in ka duba yaƙin da ake da wa ake yaƙin? Idan ka duba fa, Iran tana yaƙi da Amerika, Iran tana yaƙi da Isra'ila, Iran kuma tana yaƙi da ƙasashe guda bakwai na yankin Gulf ita kadai. To kaga in aka wayi gari shi kansa Benjamin Netanyahu, daga lokacin da aka ce Amerika ta janye ta ƙyale shi da dabararsa, shi ma an kare lagonsa. Saboda haka shi da Iran in za a bar su gaba da gaba, abu ne wanda kullum Isra'ila ita ce za a ja ta a ƙasa. Saboda haka wannan maganar yaƙi, ita Amerika yanzu ƙoƙarin duk ma abin da ya kawo aka kawo wannan matakan da ake ɗauka, hanyoyin dabaru ne da Trump yake ɗauka kada a ga cewa Amerika ta yi abin da bai kamata a ce ta yi ba a duniya a yanzu, bayan abin da ya faru ga Amerika a shekarun 1960 lokacin da Amerika ta yi yaƙi da Vietnam ba. To kaga wannan karan idan Amerika ta janye, abin kunyar da Amerika za ta kwasa a hannunta ya fi abin kunyar da Amerika ta kwasa a Vietnam. Saboda lokacin da aka yaƙi a Vietnam, duniya ta sani, masu bibiyar harkokin diplomasiya da alaƙar ƙasa da ƙasa sun yi ittifaƙin cewa ba ma da Vietnam aka yaƙi ba. Amerika yaƙi ce da Rasha, rusasshiyar tarayyar Soviet, shi yasa ta gudu ta bar ladanta. Kuma inda wannan abin ya fi zama abun kunya, tunda an waye gari wancan gwabzawa da aka yi ana tunanin an yi gwabza da ƙasa mai ƙarfi a duniya, ita ce Rasha. To wannan lokacin ana ganin Iran a matsayinta na bata cikin jerin irin wannan ƙasashen da ake sa su a cikin sahun manya. To an waye gari yanzu a ɗan hakin da kare na kusan abin da Bahaushe ke cashi ke tsone ma ido. To kaga irin matakin da Iran ta ɗauka da jajircewa da tsayawa kai da fata, tunda mahukuntan ta yaƙi suke akan aƙida. Kuma duk mutumin da yake yaƙi akan aƙida yana da wuyar ka kai shi ƙasa. Kuma yaƙi ne suka ɗauka tamkar yaƙi na jihadi, abin da ake kira holy war. Kuma babu wani lokaci da in an tafi a haka da Iran za ta zo ta ɗaga hannu ta ga duniya ta yi saranda. In ta kuma Amerika in ta ce ta dage akan saboda kada ta ji kunyar duniya, to za a wayi gari baitul malin ta zai faɗa cikin wajibi. To kaga dole ne ta zaɓi zaɓin da yake a gabanta na a ta ci gaba da kai hare-hare, ta ci gaba da yaƙi da Iran. Ta wani hannun kuma tattalin arzikin ƙasar ta yana nutsewa a ƙasa. Wanne za ta zaɓa? Duk daga ƙarshe saboda buƙatun tattalin arzikin ƙasa sai sun bullo da wata dabarar daina yaƙi da sunan cewa ga dalilin da yasa suka daina, amma maganar tattalin arzikin ƙasa ce, kuma yaƙin na ta sai an kare shi, dole sai an daina shi.
Idan har wannan yarjejeniya ta tabbata, Waye nasara tsakanin Iran da Amurka?
Ai ba sai ka tambaya ba faɗin. Ai maganar nasara, to ai ta Amerika ita yanzu wannan shafin na X da Trump ya dora, hukumomin Iran ne suka dora? Ai shi ya dora ma a shafinsa. So idan ka duba, shi yake da ɗoki da kwalamar ganin cewa an daina wannan yaƙi, saboda ni na san abin ne da yake kwana yana mafarkinsa. Ka san mutum ne wanda ya san darajar kwandala irin ta Amurka. Saboda haka in ka tsaya ka duba, zaka ga asarar da ake tafka ita ce abin da gwamnatin Donald Trump take duba, saboda in ta sake Iran ta mata sake dabaruwa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa kafin ta farfado daga irin koma bayan da ta samu abu, kuma daidai lokacin fa da ƙasashe da yawa suke gudun ya da kanan wani na neman cike gurbin Amerika ta fuskar ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, tana yi tana duba influence ta China a halin da ake ciki.